Ana ganin shi ba. Ya ba shi ke ma sai ya kira da kira da maka duk bayan da gani. Sannan a ƙarshe Allah da kai shi ne zai ceton ku. Ku gane cewa Allah madaukakin sarki bai nufin da azabtar da al'umma. Allah madaukakin sarki na so bayi su shiga aljanna. Saboda tun da sun yi laifi ne an shiga ta an babbake zunubin su. Saboda haka za a ba da dama mummuni sai kuma su fitar da su. Wannan ita ce alfarma ta ƙarshe da mummuni Allah su nema a gurin Allah, kuma Allah zai ba su wannan dama. Ina fata Allah madaukakin sarki ka samu na cikin wanda za ka ba mu wannan dama. Ba saboda haka sai Allah ce me yasa idan an manya su zuwa ga Allah suke neman wato ainihin wannan ceto a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko suke neman ceto wata hanya ne wajen wata hanya za ba fita? Saboda ka'ida shine idan mutum ya yi abin da ya dace, ina fata an gane, wallahi tallahi ba za ka nemi ceton kowa ba. Allah madaukakin sarki da kashi da girma ma kai ba ka dawo ka yi da shi. Amma idan muka yi abin da ya dace ba, to sai ka nemi kowa ya maka ba za ka maka ba. Ina fata an gane. Saboda Allah madaukakin sarki ce ceto gaba ɗayan ta na Allah ne. Saboda shi Allah ba wai ceto ba, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sama da ƙasa duka nashi. Ko na gani akwai wani kaso a ciki? Duk wani mai mulki da ka gani an bashi, a ina ce wani kaso ne Allah, Allah ya samu shi, ko ba haka ba ne ba? Amma hakikanin mulkin nawa ne? Na Allah subhanahu wataala ne. Sun mai zai kurje wani sannan zuwa shi ake mai wani zai kira Allah. Idan aka ambaci Allah wa da shi kadai nuna ayatin, banda gumakansu, banda abubuwan bautansu, ishma azzat, sai zuciyarsa ta ku ishma azzat, ta kumbura, ai tafarrat, wato ta gudu, wa qabarat, ce kunci qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira.
Kawai da ambaci Allah.
Kawai da an ci abauta wa Allah shi kadai, sai zukatan waɗanda ba su yi imani da Allah ba ta kumbura, na waɗanda ne rai ya ɓaci, su ji haushi. Amma abin mamaki, wa idza zukira alladhina min dunihi, idan aka ambaci wurin Allah ne ma abu da ga abubuwan su, idan hum yastabshirun, sai suna ta murna, suna ta farin ciki, suna murmushi. Shi ne abin da ya zama su wancan musiba mai farɗi ya iftitanihu bi, saboda suka ci su suka sun fitinu da waɗannan gumakan, wani siyasihim haƙƙin lahi, sannan kuma sun manta da haƙƙin Allah. Wa qad balaga fi amrayn, saboda sun kai matuƙa ga al'amura guda biyu. In an ambaci Allah,
suna baƙin ciki,
shiga cikin mummunan damuwa. Idan aka ambaci wurin Allah, sun farin ciki na ƙarfi ba kowanne sun kai ne sun kai matuƙa.
ga
Shi ne hatta da gargara fi umma, har sun kai ƙurewa a dukkan halin guda biyu. Fa inna istibshara, domin shi murna da farin ciki idan an ambaci wurin Allah, shi ne an yamtali a qalbuhu surura, shi ne zuciyar mutum cike da farin ciki. Don shi ake cewa bishara. An gane ke zuciyar mutum cike ne da farin ciki, hatta tambas ya rabu bashar ta wajahu, har sai an ga fatan fuskar shi tana walwala, tana walwala, tana musu, saboda alamun ne ya ji daɗi. Haka suke yin aikin Allah shirka. Wal ishmi izaz, shi kuma abin da ake cewa ishmi izaz shine an yamtali'a ghadban wa ghamma, shine zuciya ta cika da baƙin ciki da damuwa, hatta yanqabida adyama wajahu, har ya zama fatan fuska ta zattarewa.
Sai baƙin ciki.
Baƙin ciki. Sai aka duk mutum da shi ya ɓaci fara fuskar da ya take wa ciki idan ya kaɗa. Ina fata an gani. Wannan shine halin da suke shiga idan aka ce idan aka ambaci wani Allah, idan aka ambaci Allah madaukakin sarki. Shine Allah madaukakin sarki ce wa idan zikira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kan ishma azal qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Lafazin ishma azal, kamar Imam Qatada yana cewa tafarrat wastakbarat wa ta'assat, ma'ana mutanen suna gudun gaskiya, suna gudu ba su ji ambaci Allah, sannan kuma suna yin girman kai, sannan kuma suna sabawa idan an ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa jin daɗi. An gane ke sai kafa hujja da wata aya da ke cikin suratul Yaqin ko kuma suratul Saffat. Allah ce innahum kanu Qila lahum innahum kanu idza qila lahum mukarsa ba a to kan ta gaba da. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Lalle su sun kasance idan aka ce musu la ilaha illa Allah yastakbiru, sai su yi wanki.
Su ɓacin su da
ɓacin su kawai a ce Allah, ɓacin su a ambaci Allah ba ta su damuwar su a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓacin su ka ce a zo a bi sunnar annabi, ita ce kadai hanyar tsira. Ɓacin su ka ce in ba dole ne ba annabi ba ya bata.
To dai malam da su san Allah shi alce su.
Sun sani mana na ba ta gane ke damuwar su, bakin cikin su shi da ka ce a kaɗai ta Allah da bauta, a bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba wa manzon Allah ya ƙyale shi. To yanzu ne za ka ko baki da kumfa, to su wani fa, to su malam wani fa, to su shishi wani fa. Ina fata an gane kyau. Kaga tare ya ba shi kenan. Ina fata an gane kyau. Shine ma'anar wa iza zikira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai ta ɓaci, sai su baƙin ciki, sai su ji haushi. Amma wa iza zikira alladina min dunihi, da aka ambaci sunan Allah rawun sai ga suna murna, suna farin ciki. An gane da kyau. To shi yasa ko da wani lokaci suka shiga wuta, sai ka kawo Allah madaukakin sarki za su je koke wajen Allah, Allah ya saurare su kafin ya raka musu tsawa. Sau za su kai koke wajen kai kuka wajen Allah, suna neman rangwame, Allah ya raka musu tsawa. Amma kafin a kai garin za su gaya wa Allah, Ubangiji za su ce rabbana amata nasatin, Ubangiji ka kashe musu wa ahaita na satin, kuma kaya musu biyu, fa atarafna bi dhunubina, kuma yau mun tabbatar da zunubin, tabbas laifi mun amma mun yi, mun tabbatar da Ubangiji. Amma fa hal ila khuruji min sabil, ko akwai hanyar fita, ko akwai hanyar da za a fita cikin wannan mutum? Sai Allah ya ce musu zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Abin da ya muku wannan matsalar shine idza du'iya Allah wahda, idan aka kira ku aka ce ku zo a bautawa Allah shi kadai, aka ce muku ku zo a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kafartum, sai ku kafirci. Shi ne wani laifin wannan matsala. Shi ne wannan zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Amma wa in yushrak bihi, idan aka kira ku zuwa ga shirka da Allah, ku zo ayi wa Allah shirka, ku zo a saba wa manzon Allah, to me zai yarda? Wannan shi ne abin da ya zuba ku a cikin wannan musulmi. Ashe duk lokacin da kaji ana karantar da mutane ayoyin Allah, ana karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaji ba ka so, kai kana jin nauyi, kai zuciyarka na ɓaci, kai kamar ka kashe mai karatu, wallahi ya ƙarfi imani, wallahi ba ka imani da lahira, wallahi ba ka imani da lahira.
Wato su biyu aikin imani.
Ƙwarai kuwa. Kuma ba ganga yake shi yasa Allah madaukakin sarki wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bi Allah, ya ce baka imani ba. Kuma ba ganga yake ana cikin da an ce abokan Allah shi kadai suka kawo faɗa, dan an ce ku zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwa ya ingantacciya duniya da lahira, kika kawo fushi dan mu ci abu malamin gaba, dan mu ci abu abokin gaba, dan mu ci abi izalar gaba, ko dan mu ci abu ɗari ba ko ɗari gaba. Mu abin da lokacin shi ne ka zo ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ka faɗa ka tsira. Wa in tu'minu, in dai kun manzon Allah shi ya kula ku da wato ko shi ko mata ga da kyau. Saboda haka duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci in an ce abota wa Allah shi kadai, lokacin da ka ji ana kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba ka so ranka na ɓaci, ka tuhumi zuciyarka da rashin imani.
Wato akwai Allah kana da ce shi ne kaɗai wanda Allah ba lasisi, in an bi shi an samu shirya.
Duk wanda ka yi shi mata kai, sai dai in shi wanda ka bi ya manzon Allah. Ina ba ta gane ke. Duk wanda ka sa ga za ka buka tabbatar da cewa manzon Allah ke, amma matuƙar ba yana kan bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sau da kafa ba ne, ko ka bi shi to wuta zai fi ka. Shi ne kawai ya ta gaskiyar magana. Saboda muna roƙon ka ya Allah ka tausaya mana, ka raya mu bisa sunnar annabi ka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka azurta mu da kaɗai ta da bauta.
Allah, duk abin da yake nau'i na shirka, ko a magana ko a aiki, Allah ka tsare mu, ka tsare mana iyalanmu. Allah, duk abin da yake akwai nau'i na shirka a cikinsa, Allah, ko a magana ko a aiki, Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriyarmu. ثم أخبر تعالى نبيه أن يلتجأ إليه بالدعاء. Sannan Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa ya koma zuwa gare shi da addu'a idza tahayyara fi amri, idan ya samu dimuwa a cikin wani al'amari, misal ha'ula'i, misalin waɗancan, wa ajizin fi iladi, da kuma gazawar su wajen taurin kansu, wa shiddati shakimatihim, da kuma tsananin wato ainihin butulcin su ko game da wani ainihin ambaton Allah. Fa innahu qadiru ala al-ashya, domin shi Allah shine mai iko akan komai, wal alim bil ahwal, kuma shine masani akan halaye. Fa qala, ka zo addu'a kuma ka rinka cewa.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na sai wani ya ce kul, ka ce Allahumma, ka kira Allah, kai addu'ar da wannan sunan, ka ce ya Allah, bi ma'ana ya Allah, Allah ya ne, ma'ana Allah shi ne ya Allah, eh, ya Allah, ya Allah. Wani yana so duniya hal ta'lamu lahu samiyya?
Babu.
Ka taɓa jin wani irin wani sunan da Allah?
Ko ni iskanci mutum ba.
Eh, ko ni iya shege shi, ka taɓa jin wani irin wani sunan? To ka ce ya Allah fatirar samawati wal ard, kai ne maƙagin halittar sammai da ƙasai. Ma'ana Allah kai ne ka ƙirƙiri sammai da ƙasai ba tare da gaggawa ta ba. Ba ku bani Allah ko duk abin da za ka yi mafi yawa ku bani. To shi Allah shi ne ya a fatirin fatirar samawati wal ard. Allah kai ne wanda ka ƙagi halittar sammai da ƙasai ba tare da wani ya taɓa yin irinsu a baya ba. Ai mabda'ihima, Allah kai ne makirkirin su, alimul ghaibi wa shahada, Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye, Allah kai ne masanin abin da ke bayyane, ma ghaba ma shuhida, abin da ya ɓuya da kuma abin da yake fili karara. Anta tahkumu bayna ibadika, ya Allah kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suke saɓani, cikin abin da suke kasance suna yin saɓani, min amr dini, da al'amarin addini. Ihdini, Allah ka shirye da ni, lima ikhtalafu fihi min al-haqq, game da abin da suka yi saɓani a cikin sa na gaskiya. Yanzu misali, duk wanda ya ce Ali ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana da wani ra'ayi, na ba na gane kyau, wanda kuma ba irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya misali, ka ce izala ce kan hanyar shari'a misali, ki ce mace duka ce izala izala, wace ce shari'a?
Gaskiya ne.
Ba ne, wace ce shari'a?
Ita kake ana ba da tambaya ne.
Ta gangare idan ka ce dariƙa za ta wuce, wace ce take kan shari'a?
Gaskiya ne, Kadiriya ko Tijaniya.
Ko ya yi kiyaye. To mun sai mu ce maka shari'ar ita ce ka zo ka bi Annabi Muhammad. Ina ba ta gane, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ina ba ta gane, sawa'un ko ni izala ne ko wani izala ba ne, in dai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai, na rantse maka da Allah ta tsira, ko kana izala ko baka izala. Ina ba ta gane, akwai wani ko izala ka da ta fara ce ka ba an duka da shi, wallahi tallahi ya kalat sai wanda sai ka ci da wurin Allah ran tashin kiyama. Kar ka je ka yanke gurin izala, ka kiyaye shirka ba, amma ko wani izalan ɗan kai Allah shirka sai ka ci duka. Ko ka gane kyau, Saboda haka kuma bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko mun izalar.